We Must Yarn. Wannan ƙungiya ce na matasa. Wannan ƙungiya ce akan matasa, suna jawo hankulan matasanmu akan kar su saida ƙuri'unsu a lokacin zaɓe. In dai suna da katin zaɓe, su san irin shugabannin da za su zaɓa, wanda zai yi tafiya da matasa koko wanda yake son ya taimaki matasa a lokacin da ya ci zaɓe. Wannan ƙungiya na We Must Yarn ƙungiya ce da suka fara gudanar da ayyukansu wata 6 kenan, kuma sun gabatar da taron su a yau 16 ga watan Janairu a Transcorp Hill, Abuja. Ga yanda hirar namu ya kasance da President na Youth Leader na wannan ƙungiya, wato Yarima Shatima. Na tambaye sa wani irin ƙalubale suka fuskanta, sun ce duk wani abun da zaka kafa a wannan ƙasa, babu yanda za a yi duk abin da za ka yi ba za ka fuskanci ƙalubale ba.
So kawai zuwa aka yi dai wata 6 da ya wuce ko 7 da ya wuce, muka haɗu muka fara shawarwari, muka fara aiki. Ba mu fito a bayyane ba sai yau. So ba yau aka fara shi ba, ya kai wata 6 a taƙaice haɗa wannan gamayyan ƙungiyoyi na ƙasa gaba ki ɗaya. Eh to, abin da muka fara shine yau kun ga in ka duba mun fito a bayyane, mun faɗa a jihar ta ƙungiya abin da muka sa, saboda shugabancin na ƙasa muna buƙatar shugabancin da ta daure. Wannan barazana na barkewar ƙasan, wannan haɗuwar namu ya nuna alaman cewa muna buƙatar ƙasan ta daure, a zauna tare ba tare da an samu matsala ba an fashe. Na biyunsa shine mu duba kuma wa'annan 'yan takara da za su yi, tunda lokaci ne na zaɓe, mu duba mu ga cancanta wanda ya kamata mu samu yarjejeniya shi, mu fahimci cewa eh, wannan yana da kishin 'yan Najeriya kuma yana buƙatar ci gaban Najeriya, kuma yana tunanin in gwamnati ta zo zai kawo matasa ya zuba a ciki saboda a samu tafiya ga baki ɗaya, saboda da manyan da matasa ya zama to an haɗu lokaci ɗaya ana tare.
Wannan ƙungiya ba wai ta kafa da 'yan arewa ba ne, akwai yare daban-daban, Ibo, Hausa, Yoruba da wa'yansu yarurruka. To gare ku matasa, sai ku haɗa hannu da ƙarfe saboda mu samu canji a wannan ƙasa namu mai albarka. Ni ce taku har kullum Rabiat Abubakar daga Voice TV Hausa Nigeria. Kar ku manta ku danna mana liking da subscribing saboda ku ringa bin labaranmu da ɗumi su.